A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmi, yau ma Allah ya sake haɗa mu a wannan tasha mai farin jini mai albarka. Wannan tasha wadda take kawo mana laƙunƙuna, asararu, jalabi, dafa'i, magunguna da dai sauransu. Kar a manta danna subscribe idan wannan ne farkon shigowanku, idan kuma kun riga kun shigo to a danna like don samun izinin amfani da wannan sirri. A yau muna tafe ne da wani sirri mai matuƙar amfani, wanda wannan sirrin shine idan kana tare da wata wacce kake so ka aura, ko kuma idan kina tare da wani saurayi wanda kike so ki aura, sai ka fahimci daga ƙarshe wanda kake so ka aura ɗin tana yi maka yawo da hankali, ko kuma ke kin fahimci wanda kike so ki aura ɗin yana yi miki yawo da hankali, ko kuma kana ganin ba lallai iyayenta su baka ita ba, kuma kana tsoro ga shi sonta ya riga ya mamaye maka zuciya. To wannan sirri in dai har ka riga ka yi shi, in sha Allahu rabbi an riga an gama, sai ka aure ta. La muhalata, babu makawa sai ka aure ta. To da farko dai za a rubuta wannan hatimin ƙafa ɗaya a farar takarda. Daga nan sai a sa sunanta ko sunan shi a tsakiya hatimin. Daga nan sai a yi laya a ɗaura a kan carbin. Idan aka ɗora a kan carbi, sannan kullum sai a yi wuridin wannan sunan Allah ɗin, Ya Allahu, Ya Wadudu, Ya Jamil, sau 1111. Amma duk idan kai ƙafa 100, wato cikin carbi ɗaya, za a tsaya a karanta wannan ayar ta cikin Suratul Ƙasas. Ga ta nan a kan sikirin ɗinku kuna ganinta. Aya ta 26 kenan cikin Suratul Ƙasas. Ga ta nan a kan sikirin ɗinku. Za a yi wannan wuridin ne tsawon kwana 7. Wato ita wannan ayar idan ka yi wannan wuridin da na baka in ka guda 1111, na ce duk in kai cikin carbi ɗaya za ka karanta wannan ayar, to har ka gama wannan 1111. Kuma shi wannan wuridin ana yin shi ne kwana 7. To idan ka gama, kuma idan ba za ka iya yi ba, za ka iya sa wani ya yi maka. Idan aka gama sai a yi sadakar wainar shinkafa da sukari. To wallahi duk wanda aka yi ma wannan aikin sai an aure shi ko kuma sai an aure ta. Amma don Allah kada a wulaƙanta wanda aka yi ma. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.